Da gwamnatin Nijar ta ce za ta biya 'yan majalisar mashawartan da aka kafa a cikin wannan satin a ƙasar Nijar ya jawo cece kuce, bayan da gwamnatin Nijar ta sanar da cewa duk wani ɗan majalisa za a biya shi kimanin sefa ka 165 duk wata. Sannan kuma adadin 'yan majalisar ya kai mutum 194, sannan da ofishin gudanar wasu mai ɗauke da mutum 20, a inda jimillar kuɗin da za a ba su a wata ya kama kusan miliyan 32 da jika 310. Mutane 'yan Nijar dai suna tafka muhawara akan wannan lamari a yanzu, ganin cewa bayan albashin da za a biya su, an kuma ɗauke musu nauyin kiran waya, sannan kuma da uzurorinsu na lafiya da kuma gidaje, sannan kuma za a ba su motoci kowanne daga cikinsu. To sai dai wannan abun ya jawo cece kuce ga 'yan Nijar, ganin suna kar ku manta dai a lokacin baya, lokacin siyasa, mutane na kukan cewa an sa 'yan majalisa kimanin 170 a ƙasar Nijar, suna cewa sun yi wa Nijar yawa. To sai dai gashi a lokacin mulkin soja kuma yanzu an kawo an saka 'yan majalisa kimanin mutum 194 har da ofishin gudanarwar su mutum 20, za an ce kuma za a biya su wannan kuɗin a Nijar duk wata. Sannan kuma idan wannan 'yan majalisar suka yi taro a shekara, ba su fi su yi taro sau uku ba, kuma duk taron da za su yi za a biya su maƙudan kuɗaɗe bayan albashinsu. Mutane da yawa suna ganin rashin dacewar wannan majalisa, wasu ma suna ganin rashin amfanin ta, ganin cewa wannan majalisa ba ta da wani abu da za ta yi. Nijar ta CNSP dai ta bayyana cewa mutanen da ta zaɓo mutane ne masu tsantsar kishin ƙasa. Sannan kuma abin duba a gani dai shine mafi sai daga cikin mutanen da suke wannan majalisar dai ba zaɓo su aka yi ba, gwamnatin Nijar ce ta zaɓo su daga cikin lunguna da saƙuna na cikin ƙasar Nijar, ta ce ta ga cancantar su ne, shi yasa ta zaɓo su. Amma kuma wasu suna ganin cewa wannan zaɓen da gwamnatin Nijar ta yi, ta yi shi ne domin rufe bakin wanda take tunanin za su iya magana akan abin da ta yi ba daidai ba. A matsayin ka na ɗan Nijar, wani tunani kake da shi akan wannan majalisar? Kana ganin ya dace a yi ta ko kuma kana ganin rashin dacewarta? Sannan kuma kuna ga wani irin ci gaba ne wannan majalisar za ta kawo wa ƙasar Nijar? Amma kuma kuna ga ta dace a kafa majalisa muna cikin halin da muke ciki na yanzu na cewa ba mu da kuɗi a ƙasar mu, bayan 'yan majalisar dokoki kuma a zo a kafa majalisar mashawarta har kimanin mutum 194 da kuma mashawar da kuma hukumar gudanarwa su kusan mutum 20, in an lissafa kusan mutum 214 kenan? Kuna ganin wannan abin da gwamnatin CNSP ta yi ya dace ko kuma a'a? Sannan kuna tunanin zai kawo wani ci gaba a ƙasa, ko kuma kuna tunanin dai gwamnatin CNSP ta yi shi ne kawai domin ta gyara wanda suke goyon bayan ta ji daɗin mulki, su ce su ta yi daidai? An kar ku manta, wannan majalisar ba ta da wani amfani, shine kawai idan gwamnati ta zartar da wani abu su zauna su yi shawara akan ta su gani. Kuma kuna tunanin mutanen da gwamnati ta zaɓo ta ja su take biyan su wannan albashi da motoci za su iya takawa gwamnati burki ce mata karki abu kaza? A tunanin ku wannan abin zai iya faruwa? To ku zauna dai ku yi tunani akan. Muna fatan Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi, sannan kuma Allah ya mana zaɓi da ya fi alkhairi. Allah ka ba mu zaman lafiya, sannan Allah ka kawo mana ci gaba mai ɗorewa.